Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Abin da nake so in faɗa shine, Shekul Islami ɗan Taimiyya a littafinsa Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, zan maimaita sunan littafin, Iqtida'u Siratul Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, wato hukuncin da Siratul Mustaqima take yi na a saba wa 'yan wuta, kar a yi kama da su. A cikin wannan littafin sai ya ce za ta yiwu mai maulidi ya samu lada, za ta yiwu mai maulidi ya yi mai ya samu lada, ladan mai san manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba ladan bid'ar ba. Tara mutanen da ya yi a wajen Shekul Islami ɗan Taimiyya laifi ne, bid'a ce. Amma abin da yake yi a cikin taron na san manzan Allah da ke cikin zuciyar shi da ya ingiza shi zuwa ga wannan, to wannan ibada ce da zai samu ladanta. Me nake so in fitar da shi a nan? Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah garin ƙin maulidi. Ina fata ana fahimta. Kada ka mai da kanka maƙiyin manzan Allah don kana ƙin maulidi. Ka yi adalci ma maulidi. Masu ƙaunar manzan Allah suka zo suka taru a wajen maulidin, to taron ne ba a ce su yi ba, amma an ce su ƙaunaci manzan Allah. Ina fata ana fahimta. A mazhabinka, su kuma a mazhabinsu, su taron ma sun yi shi bisa wani tawili, kuma mutum baya kafirta don yayi tawili. Ina fata ana fahimta. Ko da tawilin ba'idi ne, don haka maulidi bai kai a tsaya ana cece kuce ba. Ina fata ana fahimta. Shi yasa Profesa Makari yayi wata magana da take ta yawo kwanan nan, cewa wanda baya maulidi ma ba musulmi bane. Amma sai yayi tawilin maulidin, yace domin maulidi shine ƙaunar manzon Allah. Da haka duk wanda baya ƙaunar manzon Allah ba musulmi bane. To kaga tawili ne wannan yayi. Akan tawili ko ba za ka tsaya kana fitina ba. Da masu yin maulidi da waɗanda ba sa yin maulidi, dukanku ku zo mu taru mu yi wani abu guda da yake ya waje ba a kanmu. Mu yi ƙoƙari mu cire baƙin fentin da ake shafa mana kullum, ake shafa wa makarantarwar manzon Allah, ake cewa ita take koyar da kashe-kashen nan. Idan baka gane abin da nake faɗa ba, ka je ka duba wani program da Al Jazeera suka yi, ina jin ya kai shekara 7 da yin shi. Sunan shi Alittijahul Munakis. Haka suna abin yake, Malaminu? Haka ne ko? Ka je ka duba wannan abin ka ga yadda Wafa'ul Sultan ta fito take ƙalubalantan musulunci, take ƙalubalantan cewa wannan kashe-kashe da tashin hankali ƙur'ani ne yake koya mana, annabi ne ya koyar da mu. Wannan ɗaya na ke ma misali daga cikin da yawa. Mu haɗu mu fitar da wannan ƙangin, mu raba matasanmu waɗanda suke cewa su musulmai ne, suke ɗauke da makami suke kashe mutane, mu raba su da wannan makamin, mu dawo da su masallaci. Mu raba wato waɗanda suke agaza musu, mu hana su agaza musu, su dawo su agaza wa aikin alheri, aikin ceto, aikin ɗaukan ɗawainiyar marasa lafiya a asibiti, aikin biya wa masu ƙananan tara abin nan da ba manyan laifi ba, fursuna su fito a gyara su su zama mutanen kirki. Akwai ayyuka da dama da za mu yi Wanda ya dace da wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba wannan daɗa tabbatarwa ba. In ka zo kana zage-zage a masallaci, kana raddi, kana tsokanan wannan, ko kuma kana jiran wani malami ya yi karatu iya inda kake tsammanin ya ɗanyi a tunaninka ya ɗanyi tuntuɓe, kuma shi kenan yanzu kai ma ka zama malami ta wannan hanyar. Wannan kana daɗa koyar da Boko Haram ne. Allah ya sauke, Allah ya sa mu gama lafiya.
To me yasa duk abin da ya danganci manzo Allah sai ga ana ɗaukar da zafi da zafi da zafi? Saboda duk yadda kai shedan yana so zai, har cikin ibada shedan yana so zai ma illa ne. An fahimta? To shi yasa shi ga ba a girmama abin da ya danganci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai maulidi bid'a ne, ai shirka, ai kaza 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 kaza, duk waɗannan maganganu da ake faɗa. A'a, Ibn Taymiyyah kansa sai da ya ce duk da cewa maulidi bid'a ne, amma waɗanda suka yi za su samu ladan kyakkyawan niyyarsu da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana cikin littafi na karanta, daga baya littafin ne da ake yi sai aka cire wannan magana. To su Halid Faqi, Imam Ahmad ma ansar sunna na Madina, suke da zafin sunna a Madina, suka ce a'a ba haka nan ba ne. An fahimta? To duk bid'ar da ake yi a Kano sun kai guda nawa? Da yawa. Duk ba abin da ke tayar ma hankali shi bid'an maulidi. Ka san abin da shedan ke nufi da wannan? Duk wata bid'a da ka sani a Kano ba ta tayar ma hankali shi masu yin maulidi. An fahimta? Me yasa wannan yafi cin mara yake bata mara? Me kuka ce? To in ka ce aikin su kuskure ne, ce to amma ai sun ce suna son manzon Allah ne, kai son manzon Allah kaza, amma ai kaza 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 kaza, har yazo ya kai yana ta maganganu da yawa. Kowa yanzu YouTube da Facebook da social media kowa ya zama malami ke da ku. Ai abincin maulidi ma shi da abincin Kirista duk ɗaya ne. Ba ku taba ji ba? Ai kun fahimta. Duk abin da to wata rana za a yi bayani sosai insha Allah.
Sunna manufar wannan ƙungiya kaza, in dai abin da ƙungiyar nan an ka kawo ƙungiyar nan akai na yayi daidai da Qur'ani da sunna bai fita ba, wallahi alhamdu sai a ce ayi. To zuwa gaba zuwa gaba, yau gobe yau gobe, in an shigo da wasu abubuwa, kai kakka yadda kai tsayanka akan kitabu sunnan nan, kakka yadda a aza ka ga wani abu irin su musabakan nan, irin su maulidin ahli sunna. Kun san ahli sunna nasu maulidi, me maulidin su? Eh, bukin sabo shekara. Me bambancin bukin sabo shekara da maulidi? To sannan suna da wasu maulidduka. Yayi ɗalibai, ɗalibi nawa manzon Allah ya an yi bukin yayi su, a kira gwamna da sarkin musulmi da sauran manya, a ce yaro ya karatu gaban gwamna don gwamna ya ji ka iya, don gwamna kai ko don Allah? To me hikimar sa yaro? Kuma duk ƙarya ce. Sai a ba yaro hadisi, irin yaron ga sai a ba shi hadisi ya daddake, ai wata uku a yana daddaka, ya iya shi sosai. Shi ko wance a samu ƴan guntuwa sura kamar ina haɗe na kan a ce shi ko ya daddake. Wanda a samu larabci a shirya mai, a rubuta mai ga takarda ya daddake, ai wata uku ana daddaka. To in gwamnati to sarki sun ka zanna, sai a ce to yanzu za a kira yaro wane ya karanta mana hadisi. Hadisin ga da ya wata uku ƙwaya guda yana daddaka, sai ka ɗauka duk ya sa hadisan manzon Allah. Babu yaudara ciki. To ku bar bukin saukar karatu, karatun ku yi don Allah, ba don wasu ba ku kuɗi ba. Kun yi shekara guda kuna karatu, rana guda ku zo ku rushe abin da kun yi. In don Allah kuka yi, Allah shi zai izu gwamna wata rana lalura ta kawo shi biyo ta makarantar ku. Wannan fa a ce ai makarantar islamiyya ce, sai ya rega. Ha, ba mu san da makarantar gaba ko dai ba, silin ya lalace. Ina SSG ranka yaɗe, ina kwamishinan ayyuka, don Allah a rubuta min makarantar gai tana cikin wani zamin renovating bana. Allah zai izo shi ya zo, ba sai kun gayyace shi ba.
Sarkin musulmi in ya tashi ayyukan alkhairin da ya saba yi, shi kuma sai ya ce ali saho mai ina su mallawa da su ma kulli sohon makarantun ne, sai a sa makarantar kana zanne kawai sai a kawo majikka a ce in ji sarkin musulmi. Aikin kuna nan, amma matuƙar kun kai bukin nan, to duk abin da kun koyi shekara ya roshe. Allah ya tsare mu daga roshe ayyukanmu. To haka dai sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man kana alama ana alayhi yawma asa, duk wanda ya kasance akan abin da nake bisa gare shi yau ni da sahabbaina. Me Annabi yake bisa gare shi sannan? Alkitabu was sunna, alqur'ani da sunna. Don kakka yadda kowa, duk wani mai hisga, kakka yadda ya hisge kai jai ka daga qur'ani da sunna.